اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
To sun maraja, sai Ubangiji kuma ya dawo ila tamamin kisa domin ya cika labarin Maryam da kyau. Wa qala ta'ala, sai ya ce idh qalat al mala'ikatu, ka ambaci da mala'ika Jibril ya ce, wato lokacin Maryam ta tafi ta yi wanka, wasu suna cewa wanka ne na jinin haila ya sauko mata daga masallaci, saboda haka ta fito kuma, domin mace in tana haila ba ta zama cikin masallaci, don mai haila ba ta sallah. Wasu na cewa wanka ne irin na tsafta, wato ta bar nan ta yi gabar da gari, ta samu wani wuri haka domin ta yi wanka. Bayan ta yi wanka ta sanya suturanta za ta fito daga wajen wankan nan, sai ga mala'ika Jibril ya zama ta cikin suran mutum kyakkyawa, sai ya ce mata ya Maryam, wato ya ke Maryam, inna Allah yubashiruki bi kalimatin minhu, lalle Allah ina miki bishara da wata kalma daga gare shi, zaki samu wata kalma daga gare shi, wato Allah zai halicci ɗa ya fito daga gare ki ta hanyar kalmar kun fayakun, wato ka kasance ɗa ka fito daga cikin Maryam ba da uba ba, sai ɗan kurin ya fito ta wannan hanya zaki samu ɗa. Na'am.
اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة.
Ismuhu, sunansa Almasihu Isa ibn Maryam, wato Almasih mai yawo ina shirya da mutane, tunda da ya gida ya zauna ba, bai gina gida haka ya zauna ciki ba, aikinsa yawo ne ina shirya da mutane. Idan dare ya yi ya kwana ko gindin bishiya, in ya ji yunwa nemi ayan itace ya ci, ya sha ruwa, ya shigo cikin gari ya shirya da mutane, kuma ina yawo ina shirya da mutane. Ismuhu Almasih, wato sunan Almasih Isa ibn Maryam, kaga Isa dan Maryam, ba ce Isa dan wane ba, dan Maryam, domin kaga Allah ya halicce shi babu uba. Na'am.
وجيها في الدنيا والآخرة.
Wajihan fi duniya, shi wannan da wato mai daraja ne fi duniya a nan duniya, wal akhirah, sannan ma a lahira mai daraja ne.
ومن المقربين.
Wa min al muqarrabin, kuma yana daga cikin wato makusanta a kusa da wajen Ubangiji, yana daga cikin makusanta wajen wato wajen Ubangiji. Kaga wannan ya gwada kenan cewa a sai abin nan Isa Allah ya halicce shi da kalmar kun fayakun. Wannan ba abin mamaki ba ne don Allah ya halicce Annabi Isa babu uba. Wanda ya kamata yin mamakin sa shine Adam, wanda aka halicce shi aka mulmula kasa kurun ba uwa ba uba. Sannan kuma ya halicci Hawwa'u babu uwa. Kaga wato ina so ya cika kamalan kudura sai sa halicci mutanen duniya kuma kowa yana da uwa yana da uba. Adamu baya da uwa baya da uba, ba shi kamata a ji mamakin sa ba. Sannan kuma matarsa Hawwa ba ta da abin nan uwa. To Isa dan Maryam ba shi da uba, amma kowa a duniya kuma da uwarsa da ubansa. Saboda haka ba wai dan Allah ba ne. Na'am.
ويكلم الناس في المهد وكهلا.
To shi wannan da yukallimu nasu zai tashi riƙa magana da mutane fil madi san da yake cikin zanin goyo, wa kahala, sannan kuma in ya girma wato zai riƙa magana da mutane har yanzu.
ومن الصالحين.
Kuma zai zan daga cikin bayan Allah na kware. Wato mala'ika ne Jibril ya zo wajen Maryam, ta gama wanka za ta fito kurun, sai ga mala'ika Jibril da zuwa sai ya ce ya Maryam, inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masih Isa ibn Maryam wajihan fid dunya min al-muqarrabin wajihan fid dunya wal akhirah wa min al-muqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahala wa min as-salihin. Tana tsaye kawai sai ana jera mata waɗannan maganganu, za ki haifi da sunansa Isa dan Maryamu, kaza da kaza da kaza da kaza, ga yadda yake. To sai ta ce me?
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر.
Kala sai ta ce wato tana mamaki, rabbi ta ce ya Ubangiji, anna yakunu li waladun, ya da zai kasance gare ni, walam yamsasni basharun, alhali babu wani mutumin da ya taɓa shafa jikina, bi tazawujin da aure ma, wala garihi balantana zina, a ce zan aihu. Wani irin aihuwa ce wannan? Sai kuma me?
قال كذلك الله يخلق ما يشاء.
Kala sai Allah ya ce al'amru kazalika, haka nan al'amarin yake, min kalqil walad minki bila abin, Allah zai halicci da ya fita daga gare ki kuma ba da uba ba. Don me yasa baki tambaya sadda ya halicci Adamu ba uwa ba uba ba, ya halicci Hawwa babu uwa, ya halicci mutanen duniya da uwa da uba? Ke Allah ina so ya fidda wata aya daga gare ki ya sa mutane su ji tsoron Allah cewa Allah yana da ikon yin abin da yake so, shi yasa zaki haifi wannan ɗa ba da uba ba. Sai kuma me? Idan wato abin nan ya khaliqu ma yasha, yana halitta abin da yake so. Idza qada amra.
إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
To idza qada amra, idan Ubangiji yana nufin yayi wata halitta, fa inna ma yaqulu lahu, ina son yayi wani ya hukun, idza qada amra, idan Ubangiji ya hukunta wani al'amari, wato ina so ya halitta wani abu, fa inna ma yaqulu lahu kun, wato cewa yake da abin kun, ka kasance abu kaza, fa yakunu, sai ta kasancewa. Na'am.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
To shi wannan ɗa kuma har yanzu wa yu'allimuhu alkitaba, Ubangiji zai sanar da shi rubutu, alqat wato rubutu, wal hikmatu da kuma abin nan hukunce hukunce, wat Taurata wal injil, zai sanar da shi littafin at-taura, ya sanar da shi littafin injila gaba ɗaya. Ana gaya mata ne wato matsayin ɗan. Na'am.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم ببينة من ربكم.
Bi ayatin.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم. إني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طائرا بإذن الله.
To sai ya ce wa ja'aluhu, zai sanya shi kuma rasulan manzo. Wannan ɗa bayan haka, bayan ya sanar da shi littafi, ya sanar da shi hukunce hukunce da ke cikin littafin nan da attaura da Linjila, duk Allah ya sanar da shi. Wa rasulan, kuma Allah zai sanya shi ya zama manzo ila bani Isra'il, zuwa wajen bani Isra'il. Ko? To shikenan in ya tura shi na manzo wajen bani Isra'il, to sai ya ta kira mutane kuma zuwa ga addini. To yanzu an haifi ɗan, har ma ya girma ya zama manzo, Allah ya tura shi wajen bani Isra'il. Saboda haka gashi nan kamar ya tara su yana musu wa'azi cewa ku dawo ga hanyar Allah, domin ya samu Yahudu sun karkace littafin Allah, sai su ɓoye gaskiya domin su samu abinci su ci. Sai ya ce wannan ba addini ba ne, ku dawo ga hanyar Allah ta gaskiya. Sai ya ce da su anni akal, suka ce to ka mana aya mai gwada cewa kai manzon Allah ne. Sai ya ce anni akaluqul anni, wato ni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, lallai na zo muku da waɗansu ayoyi abin da zai sa ku ji tsoron Allah, mai gwada cewa gaskiya nake yi, ayoyin min rabbikum, daga wajen Ubangijinku ne. Anni akhluqu lakum min at-tin, ya ce ni ɗin nan da kuke gani zan iya halitta muku wato min at-tin, daga laka, zan iya kwaba laka in halitta muku kawai a cikin kamar kamannin tsuntsu ko wato fa an fuku fi, kuma zan yi busa cikin tsuntsun nan sai kunu kai cikin wannan lakan, zan iya kwaba laka, in na kwaba laka in gina shi kamar tsuntsu, in yi busa ciki sai ya zama tsuntsu da izinin Allah. Akwai na iya yin haka cikin ku? Suka ce ba za su iya ba. Domin abin da ya sa Allah ya aiko Annabi Isa lokacin yan tsubu sun ɓata ƙasa, malaman duba ma bokaye sun ɓata ƙasa, ba mai tasiri a lokacin sai malamin duba. Saboda haka Allah ya tashi aiko Annabi Isa sai ya bashi mu'jizar ta malamin duba. Akwai malamin duba da zai iya gina laka haka nan yayi busa tsuntsu ya tashi? Sai dai ya aje maka tattabara yana tsi tsi ina maka ƙarya. Ko ka lokaci ko yana tsi tsi ko ya jefa wuri ina tashi haka. Allah ya sauka. To saboda haka fa khalaqa lakum, sai halitta, sai suka ce muna so kai, sai halitta musu wani irin tsuntsu ana kiransa jemage. Domin jemage abin nan yana da haƙori, jemage yana da nono, jemage yana haila ko? Saboda haka halitta musu jemage. Sun taru sun ga abin mamaki, ya kwaɓa laka ya gina tsuntsun, sai ya busa sai ya sake, sai ga tsuntsu ya tashi, suna kallo. Ya tafi ya tafi ya tafi, sai da suka daina ganin shi tukun ba su ganin shi, yake sai ya faɗi. To na biyu kuma fa,
وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله.
sai ya ce wa ubrihul akmaha, kuma ni ɗin nan da kuke gani wato zan iya warkar da makaho allazi wulida amma wanda aka haife shi da makantan ma. Cikin malaman ku na duba masu boka nan ba mai iya yin haka. A haifi makaho idon su rufe, in yi addu'a ido ya buɗe, ba kuma tsubu na gane ba kuna gani, ba akwai mai iya yin haka? Babu cikin ku. Wal abrasa, kuma zan iya warkar da kuturu ko kaga wa khassahuma bizikri, an keɓance su da ambato, li'annahuma saboda kuturta da makanta wato da'un, wato cuta ne masu wuyan magani. A ce an haifi mutum da kuturta, an haife shi da makaho idon shi rufe, kaga wannan babban magana ce. Wa kana ba'athahu fi zamanin tibbi, wato an aiko shi ne lokacin da yan tsubu suke da tasiri a ƙasa. Fa bara fi yawmin 50,000 bi du'a'in, wato sai ya warkar da makafi da kutare wajen 50,000, wato yayi addu'a. To faɗin haka shikenan makafin ƙasa aka yi ta taruwa kuma da kutare aka yi ta taruwa. Zan yi addu'a da niyyar Allah ya buɗe muku ido ya sa ku warke daga wannan kuturta, amma da sharaɗin za ku musulunta, kun yadda? Suka ce sun yadda. Suka taru wajen 50,000. To yayi addu'a, addu'ar ke yake kowa ya daga hannu, ina gama addu'a suna jin addu'an da yake, ina suna shafa kuwa sai warke, idan makaho ya buɗe, kuturu ya samu lafiya, yatsu suka dawo. Sai kuma me? Wa uhyil mauta, kuma sai ce ni ɗin nan zan iya rayar da matacce Bi idhnillah, amma duk wani abin da nake yi fa da izinin Allah ne. Karrarahu, kaga ya maimaita shi kenan domin kada ce shi Allah ne. To a wannan lokacin kuma fa ahaya Azira, sai ya raya wani mutum ana kiran shi Azira, sadiqan lahu, wani abokinsa ne wanda ya mutu, ya tafi ya addu'a kabarinsa, Azira ya tashi. Da ya tashi abin nan kuma ya sake an ci ya rayu. Wabn al-ajuz, kuma da wani ana kiransa dan abin nan wabn al-ajiz, wato dan tsohuwa ko wabnatul ashir, da kuma wabnatul ashir. Fa ashu, da ya addu'a suka da sun mutu, da ya addu'a suka tashi dukansu suka rayu. Wa wuli da lahum, kuma aka haifa musu yaya. Wa Sam, kuma ya addu'a kan kabarin Sam dan annabi Nuhu, wa mata fil hali, shi kan da ya addu'a ya taso daga kabarinsa aka gan shi yayi magana sai ya koma kuma ya mutu. To daga nan fa sai wasu mutane suka ce to wannan dan Allah ne. Na'am.
وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم.
Sai ya ce wa nabiyukum, kuma bayan wannan ma zan riƙa baku labari bi ma ta'kuluna, game da irin abin da kuke ci, wa ma tadakhiruna, da abin da kuke ajiyewa don gobe, fi buyutikum, cikin gidajenku. Gashi ban gani ba. Saboda haka da zuwa mutum kurun sai ta mutane suna gaban shi sai ce kai yau ka ci miyan kaza ne da kaza da kaza, gobe kuma miyan kaza za ka ci, kai ka ci miyan kaza ne gidanku, gobe miyan kaza za ka ci, kai miyan kaza ka ci. Yanzu ko ne muku na haka ba za ku yi mamaki ba? Ya ce ga wani shehi ya zo, wani kuma ya ce maye ne. To Allah sauka. Sai kuma me? Inna fi dhalika la
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Sai ya ce inna fi dhalika al-madhkur, hakika cikin wannan abin da aka ambata, la ayatan lakum, akwai abin da ke sa ku ji tsoron Allah gare ku ya ku mutane, in kuntum mu'minin, har in kuka kasance ku masu imani ne, da ya kamata ku dawo ga hanyar Allah, ku san wannan manzon Allah ne kuma ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ya aiko shi domin ya gyara duniya ne, ku dawo ga musulunci kenan. Sai kuma me?
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم.
Sai ya ce wajitukum, na zo muku ne kuma musaddiqan, wato ina mai gaskatawa, lima bayyana yadayya, ga irin abin da ke gabani na min at-taurat, domin kamin ya zo at-taura ya zo, at-taura Musa ya zo ya wuce. Saboda haka da ya zo sai ya gaskata at-tauran nan. Wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum, na zo ne kuma don halatta muku shashin irin abin da aka haramta muku, ko wato mina samkin na kifi wa tsairin da kuma abin nan tsuntsu waɗanda aka kayyade cewa kasu ci wannan. To da yanzu sai ce duk ku ci, Allah ya halatta muku. Wajitukum, na zo muku bi ayatin, da waɗansu ayoyi, min rabbikum, daga wajen Ubangijinku. Fattaqullaha, ya ce
وجئتكم بآية من ربكم.
Sai ya ce wajitukum, na zo muku bi ayatin, da waɗansu ayoyi, min rabbikum, daga wajen Ubangijinku.
فاتقوا الله وأطيعون.
Sai ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku mutane, wa ati'uni, ku mani biyayya, fi ma amurukum bihi, cikin abin da ke umurtan ku da shi, min tauhidillahi, na ta Allah, wa ta'ati, da kuma yi wa Allah ta'a. Na'am.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه.
Sai ya ce inna Allah rabbi wa rabbukum fa'budu, hakika Allah shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku, fa'buduhu, to ku bauta masa.
هذا صراط مستقيم.
Wato bauta masa ɗin nan, hada siratun mustaqim, shine hanya wato mai kakkiya. Na'am.
فلما أحس عيسى منهم الكفر.
To fa kadzabu, sai suka karyata shi, walam yu'minu bi, ba su imani ba da shi. Sai kuma me?
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله.
To lokacin da yake irin wannan wa'azi, yake bayyana abubuwa da ke cikin Attaura waɗanda da Yahudu suka ɓoye, sai ya ce shafi kaza, tsara kaza, ba kun karkatar da addini, ba haka Allah ya ce ba, ku ɗako Attaura mu duba. To malaman sai suna ganin ya tona musu asiri, kuma ya zo yana wa'azi mai kama hankali, mutane suna barin malaman suna dawa wajen shi. Kaga za su ta ƙoƙari domin su kashe shi ko? Kamar ka zo yanzu kana cewa kawo Jawahirul Ma'ani a karanta, kun ce Salatul Fati ya fi Alqur'ani, wanda ko ya dace akwai abin da fi Alqur'ani kafiri ne, su ce a'a ba haka ba ne, ku kawo a karanta. Ka ce babu sunan Shehu Tijjani cikin Qur'ani, ga Qur'ani a zuwa duba, babu Salatul Fati cikin Qur'ani, kaga ba za su ji daɗi ba, domin suna ganin kana tona musu asiri. Saboda haka da yake irin wannan wa'azi ke, to ana dawa zuwa gare shi, to sai ya gane suna so su kashe shi. Shine ya ce falamma hassa Isa minhum al-kufra, lokacin da Isa ya gano wato kafirci daga gare su, su Yahud ɗin nan, wa aradu qatlihi, sun ne su kashe shi, li'annahum kanu arifina min at-taurat, domin sun san at-taura, sun san a cikin at-taura bi annahu al-masih, wato shine al-masih ɗin nan, al-mubashir bihi fi at-taurat, wanda cikin at-taura ma an musu bishara cewa Isa al-masihu na zuwa, domin duk annabi in ya zo kamin ya tafi sai wa jama'ansa bishara cewa zan tafi, amma bayan na tafi bayana annabi wane na zuwa. Kaga lokacin da Annabi Musa zai tafi sai ce to annabi Isa na zuwa.
Dan Maryamu za a haife shi ba da uba ba, kar a ce dan Allah ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, dan uwana ne, wato hanyar mu ɗaya da shi, kiran mutane zuwa ga addini muke yi, ba dan Allah ba ne. Shi kuma Isa da ya zo zai tafi sai ce to bayan na tafi wani manzo na zuwa sunan shi Muhammad. Ko kana iya tuna wajen? Sunansa Ahmad. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di.
ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد.
Sai ce wa mubashiran, ina muku bishara ya ku bani Isra'il, bi rasulin, cewa akwai wani manzo ya'ti min ba'di da zo bayana, amma sunansa Ahmad. To a nan shine abin nan, a nan shine Allah yake cewa falamma ahassa Isa minhumul kufra. To akwai waɗansu waɗanda ba su fahimci addinin musulunci ba, sai su ce ai abin nan cikin Qur'ani an ce manzon da zai zo nan sunan shi Ahmad ne, to gashi kuwa wannan sunansa Muhammadu ne. Har su ce wai cikin Qur'ani ba sunan Muhammadu. Kaga wannan ya gwada cewa ba su san addinin nan ba ne. Saboda haka arna su daina shishigi cikin Alqur'ani, littafin musulmi. Qur'ani ya ce ya kira sunan Muhammad da wurare da dama cikin Alqur'ani. Akwai wanda yake cewa Muhammadu Rasulullah, ko kana tuna wajen?
محمد رسول الله.
To sai ya ce Muhammadu manzon Allah ne. Kaga kenan ya gwada cewa akwai sunan Muhammad cikin Alqur'ani. Sai kuma ya ce me?
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Cikin wata aya, cikin wata sura kuma ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun, Muhammad bai kasance, bai zama ba face manzon Allah ne. Kaga Muhammad, saboda haka sunansa Ahmad, sunansa Muhammad.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم.
To kaga kuma Allah a wata sura kuma Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, wa aminu bima nuzila ala Muhammad, suka yi imani ga abin da aka saka wa Muhammadu. A sai wannan ya gwada cewa Muhammad ina nan cikin Qur'ani, kai ne arne baka sani ba.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم.
To sai kuma a wata suran Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Muhammad ba uban kowa ba ne daga cikin mazajen ku. A sai wannan ya gwada cewa ba sunan Ahmad ne kurun sunansa ba a cikin Qur'ani ba, akwai Muhammad, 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 Muhammad. Saboda haka masu son su bata addinin musulunci, akwai arna suna nan suna wa'azi domin su soki musulunci, sai su ce ai ba sunan Muhammad cikin Qur'ani, sai sunan Ahmad kawai. Sai su wasu wato sun ga sunan sun yi abin nan, sai su ce to ko Ahmadu Tijani ne mu sani ba. To lokacin da Annabi Isa ya gane kafirci daga wajensu, ya gane cewa suna so su kashe shi, kala sai ya ce man ansari ila Allah, waye mai taimako na, wato mu je mu ɗauka kalma ta Ubangiji cikin ku nan ya jama'a, wa zai taimake ni mu je mu haɗa kai mu yi wa'azi don mu ɗauka kalma ta Ubangiji.
قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
To kowane annabi Allah ya aiko yana bashi magoya baya masu tsarkin zuciya. Kaga kaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunan magoya bayansa sahabat ko sahabbai. Wato kaman Annabi Isa kuma mutanensa sahabbansa ana kiransu nuqaba ko? To Annabi Isa sahabbansa kuma ana kiransu abin Musa shine mai nuqaba.
Musa ne mai nuqaba.
To Annabi Isa kuma nan wato sahabbansa ana kiransu hawariyun. To qala al hawariyun, sahabbansa su hawariyun din sai suka ce nahnu ansarullah, mu ne masu taimakon addinin Allah, za mu taimaki addinin Allah. Na'am.
آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Sai suka ce amanna billahi, mun imani da Allah, wa shahad ya Isa, ya Isa kuma ka shaida, bi anna muslimun, cewa lalle mu masu miƙa wuya ne, wato mu musulmi ne. Na'am.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
To kaga sai ya ce washhad, sai suka ce washhad bi anna muslimun, ka shaida cewa mu ɗin nan musulmi ne. Kaga wato sahabbansa ne fa suka yi wannan magana. Kaga ba su kira sunan wani addini, suka ce ka shaida cewa mu ɗin nan musulmi ne. Cikin babu koda cikin Bible ko cikin wani littafi babu inda Annabi Isa ya fito ya ce sunan addini na Christianity, babu. Musulmai ne, shi kanshi musulmi ne. Sannan kuma abin nan Christianity ya samu sunansa daga abin nan lokacin da aka gicciye, suka gicciye suka ce Isa ne. To kaga sai da aka gicciye shi ya samu sunansa Christianity, domin Christianity ya samu sunansa daga wajen abin nan gicciyewa ɗin nan. To kamin a gicciye shi har su samu sunan Christianity, da can ya sunan addini? Musulunci ne. Saboda haka suka ce wa sharka shaida bi anna muslimun, cewa lalle mu wato musulmai ne.
Na'am, rabbana, suka ce ya Ubangiji, amanna bima anzalta, mun imani game da abin da ka saukar, wata bana rasula, kuma mun bi manzo, wato shine Isa. Faktubna, ya Allah ka rubuta mu ma'a shahidin, da wato tare da masu shaida, laka gare ka, bil wahdaniyatin, cewa kai kadai ke da haƙƙin abauta maka, wali rasulika, masu shaida kuma cewa game da manzonka, bi sirgi, cewa abin da ya zo da shi gaskiya ne. Na'am.
ومكروا ومكر الله.
Wa makaru ay kufar bani Isra'il, kafiran cikin bani Isra'il sai suka shirya makirci da Isa, wato da Annabi Isa. Idh wukilu bihi man yaqtuluhu gilata, suka shirya wanda zai je kashe shi, wato lokacin bai sani ba, masa kisan gilla. Wa makara Allah, sai Allah ya shirya musu nashi makircin, bayan alqa shubha Isa, sai Allah ya jefa kamannin Isa alaman qusida qatluhu, ga wanda ake so a kashe shi, yuqal lahu Tatayanis, ana kiransa Tatayanus. Fa qatalu, sai suka kashe shi, wa salabuhu, suka tsire shi, wa rufi'a Isa ila sama, aka ɗauke Isa zuwa sama. Wallahu khairul makirin, Allah shine fiye masu makirci. Na'am.
إذ قال الله يا ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Mun ji wannan.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Wato ka ambata mutanen ka ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, idh qala Allah, sadda Allah ya ce, wato yana magana da Isa, ya ce masa ya Isa, wato ya kai Isa, inni mutawaffika, ni ne mai karɓan ranka, wato mutawaffi mai karɓan rai kenan, mutuwanka ta zo ni zan karɓi ranka. Wa rafi'uka ilayya, kuma ni mai ɗaukake ka ne yanzu zuwa gare ni, minar duniya, daga duniya, min gairi mutum, ba tare da ka mutu ba. Wa mutahhiruka, kuma ni ne mai tsarkake ka, min alladhina kafaru, daga waɗanda suka kafirta. Wa ja'ilul ladina tabauka, ni ne mai sanya waɗanda suka bi ka, fawqa alladhina kafaru, waɗanda suka yi imani cewa kai manzon Allah ne, annabin Allah ne, kai ba dan Allah ba ne, suka yi imani da kai haka, wato zan sanya su wato fawqa alladhina kafaru, sama da waɗanda suka kafirta suka ce kai dan Allah ne, ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar alkiyama. Thumma ilayya marji'ukum, kuma makomanku da kai da su gare ni ne. Fa hukum bainakum, zan hukunci tsakaninku, in tambaye kan ce kai kace su riƙe kai dan Allah ne. Fi ma kuntum fihi taktalifun, wato cikin abin da kuka zama kuna saɓani ciki. Sai kuma me?
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة.
Sai ce fa amma alladhina kafaru, amma wadanda suka kafirta kan su kan, fa u'adhibuhum, zan musu azaba, azaban shadidan, azaba mai tsanani, fi dunya wal akhirah, a nan duniya wato da lahira.
وما لهم من ناصرين.
Ma lahum min nasirin, ba su da wani mai taimako in Allah ya kama su.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فنوفيهم أجورهم.
To sai Allah ya ce wa amma alladhina amanu, amma wadanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, su kan fa yuwaffihim ujurahum, Allah zai cika musu ladadakin su. Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalimai. Ayo aqibuhum, Allah zai musu hukuba. Ruya, an rawaito, anna Allah, wato haƙiƙa Allah, wato cewa Allah madaukakin sarki, arsala ilaihi sahabatun, wato Allah ya aiko masa wata girgije lokacin da suke so su kashe shi, wato yana karatun Linjila cikin masallaci, suka tura wani ya je ya kashe shi, lokacin yana tare da jatumarsa abin nan, ko kuma shi kadai. To suka tura wani ya je ya kashe shi. Ba shi ɗaya ba, kuma mutane da yawa suka shiga. Ko da suka je, kamin su shiga, Allah ya turo masa sahabatun, wato wani irin girgije, wato farafatu, ta ɗaukake shi, wato girgije haka ya taka ta ɗauke shi. Fata allaqat bihi ummuhu, sai uwansa ta kama shi, wa bakat, sai ta yi kuka, ta ce zaka tafi ka banni? Faqala laha, sai ce da ita, innal qiyamata tajma'una, ai alqiyama za ta hada mu, kada ki damu. Wa kana dhalika lailatul qadr, wannan ya kasance ne ko a daren lailatul qadri, bi baitul maqdis, wato a Qudus. Wa lahu 33 sana, ina da shekara 33. Wa ashat ummuhu ba'dahu 6 sinin, jatumarsa kuma ta rayu bayan sa wato shekara 6. Warawa shekani, Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi, annahu, cewa shi Annabi Isa, yanzilu qurba sa'a, wato zai sauko dab da tashin alkiyama. Wa yahkumu bi shari'at nabina, zai hukunci da shari'ar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqtulu dajjal, kuma zai kashe dajjal. Wal hinzir, zai kashe da kuma alade. Wa yaksaru salib, kuma zai karya cross. Wa yada'u jizya, kuma zai ɗauke abin nan jizya. Wa fil hadith, a cikin hadisi wanda Muslim kuma ya rawaito, annahu yamkuthu 7 sinin, Annabi Isa zai zauna cikin ƙasa shekara 7.
Wa fi hadithin, a wani hadisi kuma inda Ibn Dawud, wato wanda aka rawaito daga Ibn Dawud at-Tayyalisi, 40 sana, zai zama shekara 40 ne, wa yutawaffa, sannan ya mutu, wa yusalla alai, a masalla. Fa yahtamil, to wannan yana ɗaukan annal murad, wato abin nufi da zamansa, wato abin nan tsakanin an ce ya shekara 33 sannan aka ɗauke shi kuma ya dawo shekara 7, shekara nawa kenan? Shekara 40 kenan. To haka abin nan haka yake abin. Akwai hadisi cikin Bukhari da kuma Muslim wanda suka nuna haka. Wanda ya ce kenan Isa ba zai dawo ba, kamar ya ce Bukhari ƙarya, hadisin Bukhari ƙarya ne. Domin akwai masu zafin kai, masu wato yan son a san su malamai ne. Ka san kullum mutum malami ya zama shaidani, akwai abin da yake yi, sai ya ƙoƙari ya kawo abin da ba ku saba ji ba, domin a ce ai sai wane wa ilimi sai wane. To har in sun ce ba gaskiya ba ne, hadisan cikin Bukhari nan ƙarya ne, ko Bukhari ƙarya ne, ko Muslimu ƙarya ne? Eh? Wai ya Allah zai ɗauki a kamannin arna ya sa wa annabi? Wato Allah ya zalunci? Yaya to in ya dawo a matsayinsa na annabi ko kuwa kowane annabi fa? Akwai lokacin da wani mutum ya zo ya tsaya ga ya zo wajen manzon Allah, majalisar manzon Allah, sai na karanta at-tauran Musa, sai annabi manzon Allah ya ɓata rai, ya fisge littafin, sai ya ce law kana Musa hayyan ma wasahu illa tibai. Da Musa na da rai ba abin da sha maka sai ya bi ni. Da Musa na da rai a yanzu da nake ɗin nan, da Musa ya bi ni. Kuma kowane annabi an ce yana burin ya kasance daga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Saboda haka har in akwai hujja akan abu cikin littafi na addini kamar Bukhari ko Muslim, to gaddama akan abin hadari ne. Na'am. To idan Abubakar Gumi an ce ya sa hannu a littafin ya ce gaskiya ne, cikin tafsirin Raddul Azhan ya ce Isa zai dawo da kuma hadisan Bukhari, ƙarya ne? Ai kowa ya kan rubuta littafi kawai malam zai sa hannu ciki. Da sa hannu na ai don a yi bincike ne ciki. Kaddara ya sa hannu ya ce da kyau, hadisin cikin Bukhari ƙarya ne? Na'am.
A na taɓa karanta wasu hadisai guda biyu. Ɗaya yana cewa zai bayyana a Madina kuma zai mutu a Madina. Zai yi shekara 45. Ɗaya kuma yana cewa zai bayyana Baitul Muqaddas kuma zai mutu a Baitul Muqaddas. A wancan ya ce zai yi shekara 25. Wannan kuma ya ce zai yi shekara 33.
A wannan na cikin Bukhari shekara 33 sannan aka ɗauke shi kuma zai dawo shekara 7, kaga shekara 40 kenan. To mu je.
والله لا يحب الظالمين.
Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalimai.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
To sai Allah ya ce zalikal madhkur, wannan abin da aka ambata min amr Isa, na al'amarin Isa, nataluhu alayka, muna karanta shi ne gare ka, muna baka labarin shi ne ya Muhammad, min al-ayati, daga cikin ayoyi, wa dhikril Hakim, da kuma dhikri wanda ya tara dukkanin hukunce hukunce, wato alqur'ani kenan wanda ya tara dukkanin hukunce hukunce. Na'am.
الحكيم.
Alhakim wanda ya tara dukkanin hukunce hukunce.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم.
To sai Allah ya ce inna masala Isa, hakika wato abin da an misalin annabi Isa, wato inda Allah, a wajen Allah, ka masali Adam, kamar misalin wato Adam ne, wato misalin halittar annabi Isa a wajen Allah kamar misalin halittar annabi Adam ne. In har annabi Isa an halicce shi babu uba kuna mamaki, ku yi mamakin Adam bai da uwa bai da uba. Na'am.
خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Khalaqahu, Allah ya halicci Adam min turabin, daga ƙasa ne, thumma qala lahu kun, shi ma sai ya ce masa ka zan mutum, fa yakunu, sai ya ta kasancewa. Na'am.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
To Allah ya ce alhaqu min rabbika, wannan labarin da ake gaya ma na game da annabi Isa wannan gaskiya ne kuma daga wajen Ubangijinka yake. Fala takun minal mumtarin, kada ka zan daga cikin masu shakka. Saboda haka kowa ya zo da labarin sa, in ya saba da wannan ijifa da labarin sa, wannan na Qur'ani shine gaskiya. Na'am.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Wato Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce masa faman hajaka, duk mutumin da ya jayayya da kai daga cikin nasara, fihi, cikin al'amarin Annabi Isa, ya ce Isa dan Allah ne ko kuma ya ce Isa Allah ne, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo ma na ilimi wanda Allah ya gaya ma, wani kuma ya zo ce a'a dan Allah ne ko kuma ya ce shi Allah ne, fa qultu, ka ce da su, ta'alau, wato gaba ɗayan ku ku taho, nadau abna'ana wa abna'akum, mu kira ƴaƴanmu ku kira ƴaƴanku, wa nisa'ana wa nisa'akum, mu kira matanmu ku kira matanku, wa anfusana wa anfusakum, ku ku fito mu mu fito. Ba wata magana, tunda mun ce Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba dan Allah ba ne, ko kuma kun ce dan Allah ne, har ma kun ce Allah ne, to ku zo mu yi addu'a, ku ku fito, ƴaƴanku su fito, matanku su fito, mu fita daji, ga ku can ga mu nan, mu mu fito, matanmu su fito, ƴaƴanmu su fito, thumma nabtahil, sannan mu yi addu'a, mu da ku mu daga hannu mu yi addu'a, fa naj'al la'anatallahi alal kadhib, mu ce mai ƙarya tsakanin mu da ku, mu mun ce Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba dan Allah ba ne, ku kun ce dan Allah ne, kuma wani lokacin ku ce, wani lokacin kuma ku ce Allah ne, to tsakanin mu da ku Allah tsine mai ƙarya. Ku yi haka, ku fito mu fito, mu je mu yi wannan addu'a, gaya musu haka.
Ko yanzu kuwa.
Ko yanzu muna shirye. Fa naj'al la'anatallahi alal kadhib, mu sanya la'anar Allah wato ga maƙaryaci. Wa qad da'a sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wafd Najran, wato jama'an Najran, wato abin nan delegate na nasaran Najran, wato waɗanda suke cewa Isa dan Allah ne, wato sai ya kira su da zalika ga haka, lamma haju, da suka masa jayayya fi cikin sa, fa qalu, sai suka ce to kun ji abin da Allah ya ce, Allah ya ce ku fito da ku da matanku da 'ya'yanku, mu mu fito da matanmu da 'ya'yanmu, mu je mu taru, kuna can muna nan, mu yi addu'a tsakanin mu da ku Allah ya tsine wa mai ƙarya. Fa qalu, sai suka ce hatta nan ta zo, za mu je mu yi shawara tukun, za mu je mu yi shawara, idan muka yi shawara sun mana tika da mu dawo. To suka je suka haɗu suna shawara. Fa qala dura masu hankali daga cikin sai suka ce laqad araftum nubuwati, kun fa san annabi ne fa, wa annahu ma bahala qaumun nabiyyan illa huliku, kuma kun san ba waɗansu mutanen da suka yi mubahala da wani annabi, mubahala irin wannan addu'an din, wato sai Allah halaka su. Sai suka ce a'a, saboda su yi ba. Wa qad kharaja ma'ahu Hasan wa Husain, lokacin da annabi ya musu haka, sai maza ya fita, tare da shi akwai Hasan da Husain da kuma Fadima yarsa, wa Aliyu da Aliyu surukinsa. Qala lakum, sai ya ce da su idza da autu fa aminu, in ne addu'a ku ce amin. Fa bau an yula'inu, sai su wayannan abin nan masu cewa Isa dan Allah sai suka ki, wa salihuhu ala jizya, suka ce to sun yarda su zauna ƙarƙashin gwamnatin musulunci, da su biya jizya. Wa an Ibnu Abbas, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, kala ya ce law kharaja alladhina yubahaluna, waɗannan da ake cewa su zo a yi mubahalan da su, da sun fito don yin mubahalan, la raja'u, da sun koma, wala yajiduna malan wala ahlan, da sun koma ba su da dukiyansu ba ko iyalansu. Wa ruwiya, an rawaito, law kharaju, da sun fita, lahtaraqu, da sun ƙone, da sun fita sun daga hannu sun yi addu'a, annabi yayi addu'an nan, ana cewa amin, da wuta ta kona su gaba ɗaya a wajen. Saboda haka suka ji tsoro suka ki. Shi yasa aka ce in an ce a zo a yi muƙabala, kun ce salatul fati salatin annabi ne, ya to ga Qur'ani ku zo ku nuna. Ya ce a'a, za a yi tashi hankali, ba tashi hankali, ba faɗa. Mai gaskiya na faɗa ne? Inda mai gaskiya na faɗa, tambayoyin da suke mana na rashin kunya nan za a ƙyale su? Ai kaga mai gaskiya ba ya faɗa, so yake a gane. Na'am.
إن هذا لهو القصص الحق.
Sai Allah ce to inna hadha, haqiqa wannan labari fa da ake gaya muku ya ku mutane, la huwa laqasasul haq, wallahi shine labari na gaskiya, alladhi la shakka fi, wanda babu kokonto ciki. Na'am.
وما من إله إلا الله.
Wa ma min ilahin, babu wani abin bauta da gaskiya illa Allah, sai Allah kawai.
وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Wa inna Allah, kuma haqiqa Allah, la huwa al-aziz, shine mabuwayi, al-hakim, wanda yake mai hikima, fi sunihi, cikin aikinsa. Na'am.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Fa in tawallaw, in suka juya wato gaban yin imani, ka ƙyale su, fa inna Allah alimun bil mufsidin, Allah masani ne game da masu barna, fa yujazihim, dai saka musu. Na'am.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Sai Allah ya ce kul, ka ce da su, ya ahlal kitabi, ya ku mutanen littafi, ya ku Yahudu da Nasara masu cewa Uzairu dan Allah ne Yahudawa, ya ku masu cewa Isa dan Allah ne, wato ta'alau, gaba ɗayan ku ku taho, ila kalimatin, zuwa ga wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, wacce ta daidaita tsakaninmu da ku. Wace irin kalma ce? Allah na abu da illallah, wato kalmar shahada, la ilaha illallah, kada mu bauta wa kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'an, kuma kada mu hada Allah da wani cikin bauta. Muna bautan Allah, muna bautan Isa, muna bautan Allah, muna bautan Uzairu, muna bautan Allah, muna bautan waliyai, muna bautan Allah, muna bautan wani Allah, kada mu yi haka. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kuma kada shashi mu su riki wasu shashi su zama su ne wato abin nan masu tsanin su zuwa ga Allah, arbab masu ba su dokoki suna bi, su zama masu tarbiyyar su zuwa ga Allah. Kamar takassumul akhbar, kamar da kuka riki masu ibada cikin malamanku, wa ruhban, da masu ibada cikin ku, kada mu yi haka. Wato wannan aya ta sauka abin nan lokacin akwai wani wanda da ina ɗaya daga cikin masu imanin Isa dan Allah ne, to sai musulunta, ana kiransa Adi ibn Hatim. Da wannan aya ta sauka, Allah ce: qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. To sai ya ce ma kunna na'buduhum, ya Rasulullah, ma kunna na'buduhum, ai ko can da muke yi ma ba bauta musu muke yi ba ai. Fa qala annabi, sai annabi ya ce da shi sallallahu alaihi wasallam: alaysa kanu yuhalliluna wa yuharrimuna lakum fatakuduna biqawlihim? Ba sa haramta muku abu ku haramtu ya haramtu, ba sa halatta muku abu ya halattu? Suka ce eh. Yace to ai bautan kenan. Duk mutumin da ya halatta ma haram ka yadda, ya haramta ma halal ka yadda, da wannan ka bauta masa kenan. Ai wannan ita ce bautar. Saboda haka sai kala na'am, sai ce ƙwarai. Fa qala annabi, sai annabi ya ce da shi sallallahu alaihi wasallam: huwa zaka, ai bautan kenan. To mai tafsiri ya ce huna dakhala ba'du arbab turuq. To a nan fa wannan ayan wasu yan ɗariƙu suka shiga, min al mashayi, daga cikin shehunansu, alladina yaktaruna ahkaman, waɗanda suke kirkiro waɗansu hukunce hukunce, wa shuruɗan, da waɗansu sharuɗa, laysat fi kitabillahi, wadda ba ta cikin littafin Allah, wala fi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ba ta cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fayalzimuna atba'ahum, sun tilasta wa mabiyansu bi ittiba'a, cewa su yadda. Kamar cikin Munyatul Murid an ce mutumin da ya kashe, idan mutum dan ɗariƙan Shehu Ahmad Tijani ne, in ya kashe, ko da ya kashe rai 70 sai ya shiga aljanna. Haka Allah ya ce, Qur'ani ya ce: wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan
فجزاؤه جهنم خالدا فيها.
Wanda ya kashe mumini ɗaya tak da gangan, sakamakon sa wutan jahannama ne, inji Allah. In ya shiga jahannama kuma zai dawoma cikin jahannama. To amma can yan ɗariƙa suna da wata doka cikin Munyatul Murid cewa wanda ya kashe rai, in dai ɗan ɗariƙa ne, ko ya kashe mutane 70 aljanna zai shiga. Suna cewa kuma cikin Yaqutatul Farida suna cewa: kam taduru ka'abatu sharifa li shaykina duru tibatul munifa. Wato idan Shehu Tijani tashi zai yi sallah, ba kowa zai fuskanci alƙibla ba. Shi yana kallon yamma ne ma, an zai sallah da tashi kurun sai ya kabbara, Ka'aba sai ta gewayo ta zo ta tsaya gaban shi. Shi yasa ba su so su zuwa, domin an zo da an karanta gashi su suka rubuta. To in suka ga za a gane sai su ki zuwa, sai su ce kar ku je wajen wa'azin su, suna zagin waliyai, suna rena iyaye, ƙarya ne kuwa. To sai kuma me?
فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Fa in tawallaw, suka kau da kai, faqulu, ku ce da su, antum ku, wato ku ce da su ku musulmi, ishhadu, ku shaida, tunda kun ki musulunta, ku shaida bi anna muslimun, cewa mu wato mun miƙa wuya ga Allah, mu masu kaɗaita Allah ne.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون.
To ya Ahlul kitabi, Allah ce ya ku mutanen littafi, wato suna ta gaddama cikin sha'anin Annabi Ibrahim. Lima tuhajjuna, dan me kuke gaddama, fi Ibrahim, cikin sha'anin Annabi Ibrahim, bi za'mikum, wato da riyawarku, annahu ala dinikum, kuna cewa yana kan addinin ku. Yahud suna cewa Ibrahim yana kan addinin su, Annabi Ibrahim ba Yahude ne. Wato Nasara kuma su ce Annabi Ibrahim ba Nasare ne. Kaga kowanne na ƙoƙarin ya jawo shi.
Wa ma unzilat at-taurat, alhali ko ba saukar da at-taura ba, wal injil, ba saukar da Linjila ba, illa min ba'di, sai a bayansa, bi zamanin ɗawilin, da zamani mai tsawo. Wa ba'da nuzulihi ma, bayan saukan at-taura da Linjila da zamani mai tsawo ne kuma hadathatul yahudiyya, yahudanci ta faru, wa nasaraniya, da nasaranci. Afala ta shin ba ku da hankali ne? Kamar wani ya zo ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam dan dariƙa ne, ai ya karanta Salatul Fati bayan Qur'ani ya gama sauka da shekara 150 kuma ya dawo duniya karanta Salatul Fati ko? Na'am.
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم، فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم؟ والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
To ha antum haula, ga ku ya ku waɗannan, wato kaman ga su gaba ana magana da su. Hajatun fi ma lakum bi ilm, kun yi jayayya kan irin abin da kuke da ilimi game da shi, min amri Musa wa Isa, na al'amarin Musa da Isa, wa zamikum annakum ala dinihim, kuma ala dinihim, kuma kun ce kuna kan addinin su ne. Falima tuhajuna fi ma laysa lakum bi ilm, to dan kuke gaddama kan irin abin da ba ku da ilimi gare shi, min sha'ani Ibrahim, na game da sha'anin Annabi Ibrahim. Wallahu ya'lamu, Allah ya san, wato Allah ya sani, wato wallahu ya'lamu, Allah yana sanin hal da kuke ciki, wa antum la ta'lamuna, wato ku ne ba ku sani ba. Na'am.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
To sai Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, kai wani ya ce ba Yahude ne, wala nasaraniyan, sannan kuma Annabi Ibrahim ba Nasare ba ne. Walakin kana hanifan musliman, shi Annabi Ibrahim wato ya karkace wa dukkan waɗansu aƙidu karkatattu, wato musliman, shi wato mai miƙa wuya na zuwa ga Allah, ya riƙe addinin musulunci, aqida islamiyya. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim ba daga cikin mushrikai masu cewa Uzairu dan Allah ne ko kuma Isa dan Allah ne, waɗannan mushrikai ne, Annabi Ibrahim ba daga cikin su. Na'am.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
To inna aulan nasu bi Ibrahim, mutane da suka fi cancantan su ce Annabi Ibrahim nasu ne, su yi alfahari da shi, lilladina taba'uhu, wato waɗanda suka bi shi fi zamani, a zamanin sa. Ai waɗanda suka fi cancanta su yi alfahari cewa Annabi Ibrahim namu ne, waɗanda suka bi shi cikin zamanin sa, ko ba haka ba? Wa hadha annabi, da kuma wannan annabi, shi fi cancanta ma yayi alfahari cewa Annabi Ibrahim nashi ne, limuwafiqatihi lahu fi akthar shar'i, domin shari'ansa ya dace da shari'ar Annabi Ibrahim so da yawa. Walladina amanu, haka nan waɗanda suka yi imani daga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka fi cancanta su yi alfaharin cewa Annabi Ibrahim nasu ne. Wallahu waliyul mu'minin, Allah shine wato mai jibintan al'amuran mu'minai. Na'am.
ود طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
To sai ce wadda ta'ifatun, wasu jama'a daga cikin Ahlul kitabi sun yi burin law yudillunakum, ina ma su batar da ku. Wato kullum mugun malami in ya ga mutane a gabansa, in ya san shi ya karkace, ƙoƙari yake ya karkatar da su, su zan karkatattu idan su, domin kada shiga wata shi kadai, su shiga tare. Wa ma yudilluna illa anfusahum, ba su batar da kowa ko sai kawunan su. Wa ma yash'urun, amma su ne ba su sani ba.
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Amin. Ku yi haƙuri mu karanta wasu.
Ya matsayin
Wato idan mutum ya yi itikafi, wato ya zauna yana ibada, mai itikafi ana yin itikafi ƙarshen wata 10 na ƙarshe, wato mutum ya zauna cikin masallaci yana ibada, yana karatun Alƙur'ani, yana karatun ilimi, yana tasbihi, yana wato in har zai fita sai